A ci gaba da kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar Hikaya ta nan BBC suka ce sun cancanci yabo a yau, za mu kawo muku labarin Bayan Wuya na Hauwa'u Muhammad, gida mai lamba 6, layin Janar Abdulsalam Abubakar State Lowcost Azare, jihar Bauchi a Najeriya, wanda Fauziya Kabir Tukur ta karanta.
Baba, dan Allah kai haƙuri ka bar ni na yi karatun nan. Yana da muhimmanci sosai, kuma shi zai taimake ni nan gaba. Sannan wata kyakkyawar matashiya ce take wannan maganar, 'yar kimanin shekaru 35, yayin da take durƙushe a gaban wani dattijo. Bata ƙarasa maganar ba ya katse ta. Maryama, ki tashi ki bani waje. Kar ki sake tunkarata da wannan maganar mai kama da tatsuniya. Ni fa ina shakku ko mutuwar Hafizu ta sa kwakwalwarki taɓuwa ne. Ko ma dai menene, idan kika sake min maganar nan zan saba miki, ja'irar yarinya kawai. Maryama ta ce, ka yi haƙuri baba. Sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Shigarta ɗakin ke da wuya sai ta yi kicibis da inna kishiyar mahaifiyarta, inda ita ma ta hauta da faɗa. Ban taɓa ganin yarinya mai kafiya da naci irinki ba. Wai anya Maryama kina lissafa shekarunki kuwa? Yanzu ke har akwai wata dama da ta rage miki bayan ta aure? Maryama ta fara magana cikin karyayyar murya. Don Allah inna, ku fahimce ni, a yanzu karatu shine mafita ga 'ya mace. Da a ce na yi karatun, da ba mu sha wahalar da muke sha ba yanzu. Kuma ai ba a girma a neman ilimi. Inna ta saki baki tana kallonta, sannan ta kada baki ta ce, tabbas Maryama budurwar zuciya gare ki. Idan ba haka ba, babu yanda za a yi ki fara wannan maganar. Wannan abun kunya har ina, ke kina zuwa makaranta 'ya'yanki suna zuwa? Aure shi ya fi cancanta da ke a yanzu. Amma tun da duniya ce a gabanki, ba za ki gane hakan ba. Maryama ta share hawayen da ya zubo mata. Ta rasa ya za ta yi ta fahimtar da su yadda take da burin yin karatu a ranta. Ta san cewa har yanzu bata makara ba, amma sun ƙi fahimta. Haka ta kwana tana juyi kamar yadda ta saba. Bacci ya ƙaurace wa idonta saboda tunanin yadda za ta cika burin da ta ƙwallafa wa ranta. Maryama ya ce ga Malam Mamman, suna zaune a unguwar Ɗorayi. Ita ce babba, sai ƙannanta bakwai, maza biyar mata biyu. Sayar da kayan gwari ita ce sana'arsa. Ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa ta rasu, sai ya auro inna. An yi wa Maryama aure tana aji uku a ƙaramar sakandare. Shi ma karatun ta yi shi ne saboda tana hannun yayar mahaifinta a lokacin. Hafizu shine mijin da aka aura mata. Sun yi zaman lafiya da jin daɗi duk da cewa mai ƙaramin ƙarfi ne. Ba abin da ya mallaka sai gidan da ya gada. Hassan da Hussaini su ta fara haifa, yanzu suna da shekaru 15, sannan Khalifa mai shekara 10, sai ƙaramar cikinsu Aisha mai shekara 7. Bayan sun shekara 17 da aure, sai Allah ya masa rasuwa sakamakon haɗarin mota. Wata 5 kenan yanzu, ‘yan uwansa duk sun ƙi kulawa da yaran da ya bari. Mahaifinta ne ke ɗawainiya da su, duk da shi ma ba shi da ƙarfi. Tun asubahi ta tashi ta ɗora tukunyar koko da take yi ana zuwa har gida a saya. Sannan ta fara suyar wainar fulawa da wata 'yar maƙotansu take kai mata makaranta. Maryama tana da son neman abin kanta, ba ta son dogara da wani. Hakan ne yasa take sana'o'i daban-daban. Kullum ta yi sallah addu'a take Allah ya sa mahaifinta ya amince da ƙudurinta. Maryama tun tana ƙarama take da burin zama lauya, sai dai kash, har yanzu bata ga alamar cikar burinta ba. Kamar kullum bayan ta idar da sallar asubahi ta nufi ɗakin baba ta gaishe shi, sannan ta yi kasada ta sake maganar karatun duk da tana cike da tsoro. Cikin fusata ya ce, idan bangon duniya za ki je ki yi karatu, je kina amince, haba, yarinya sai nacin tsiya? Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, cikin ɗoki ta fara masa godiya. Amma duk lokacin da kika samu miji, aure za ki yi. Sannan ƙwandalata ba zan kashe miki akan wannan jarababban karatun ba.
Ya faɗi kamar zai rufe ta da duka. Ta ce, "Na amince baba." Ji take kamar za ta taka rawa don murna. Cikin ƙanƙanin lokaci, Maryama ta samu gurbi a aji huɗu na sakandaren makarantar gwamnati. Idan ta sanya kayan makaranta, ƙannanta da yaran unguwa sun riƙa mata izgili kenan. Ajinta ɗaya da su Hassan, sai dai ba makaranta ɗaya suke ba. Aikatau take zuwa wani gida a bayan layinsu, sannan bata fasa sana'o'inta ba. Tun da ta fara karatu aka shiga musguna mata. Kowa kyararta yake a gidan, amma duk ta kau da kai domin ta san rago baya zama gwani. Lokacin da suka shiga ajin ƙarshe, cikin sa'a gwamnati ta biya musu kuɗin jarrabawar WAEC, ita kuma ta biya wa kanta tare da 'ya'yanta na JAMB. Kwanci tashi sai gashi sakamakon jarrabawar ya fito mai kyau. Bata ɓata lokaci ba ta fara shirin tafiya jami'a. Cikin sa'a ta samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano ɓangaren shari'a. Husainu kuma ya samu gurbi a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Hassan kuma ya rasa sai wata shekarar. Gidan gadon su ta raba biyu, ta sayar da rabi. Rabin ta sa 'yan haya a ciki. Ta biya musu kuɗin rajista. Ɗan sauran kuɗin Hassan ya fara sayo kayan masarufi yana sayarwa. Zangon karatu ya fara nisa, tana duke tana wankau, littafi a gefenta tana dubawa. Ƙaninta saurayi ya zo wajen ya ce, "Mungo Park, baba na kira." Yana gama faɗin haka ya juya. Idan da sabo ta saba, tun da ta fara karatun nan kullum da sabon sunan da suke raɗa mata. Ranta ya susu, sai dai ba yadda ta iya. Ta san dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Kiran dai akan maganar aure ne da yake mata. Haƙuri ta fara bashi, bata ƙarasa ba ta ji tas ya sakar mata mari yana cewa, "Dama an ce karatu fanɗarar da ku yake, ke ai ba yarinya bace da zan zuba miki ido kina zaune gandandan a gabana ba aure, alhali ba rasa manema kika yi ba." Inna ma tana taya shi, "Ni ban taɓa ganin mai jarabar son boko irin ta ba, ta zama uwar wane ka." Amma burin zama lauya take. Wai ma idan ta yi karatun ta samu aikin kwana nawa za ta yi ritaya? Yanzu karatu in dai na Allah ne, ai ta samu daidai gwargwado. Maryama ta san cewa ta girma, domin yanzu shekarunta 39, amma hakan bai taɓa sawa ta yi ƙasa a gwiwa wajen jajircewa cikar burinta ba. Haka suka riƙa faɗa kamar su baki. Tun daga lokacin rayuwa ta tsananta a gare ta. Shi kansa Husaini baya son karatun nata, amma bai ga fuskar yi mata ƙorafi ba. Bata fasa yi wa baba naci da magiya ba, tare da nuna masa muhimmancin karatun. Ranar da ya gaji ya ce, "Maryama, na amince, amma ina jiye miki ɗawainiyar makaranta. Kin ga dai abin da za mu ci ma kullum sai mun nema." Ta ce, "Baba, ina sana'a, insha Allahu babu abin da zai gagara." Haka ta ci gaba da karatun cikin wani matsanancin hali. Ta kasance mace mai kamun kai da tsantseni. Yaranta ta ba su tarbiyya ingantacciya, sannan ga sana'a da ta dukufa ka'in da na'in. Ta yi wankau, kitso, ɗinki da abubuwan yara na sayarwa, kullum ba ta da hutu. Wataran a ƙafa take zuwa makaranta saboda rashin kuɗi. Takardun karatu kuwa sai dai ta rubuta da biro idan ba ta da kuɗin photocopy. Haka take fama, tabbas ko a cikin maza ba kowa ne zai iya jure wahala da matsin da Maryama ta jure saboda karatu ba. Hakan bai hana ta kula da yaranta ba, kuma bai hana ta zama zakara a makaranta ba. Bayan shekara 9, barista Maryama Mamman ta zama babbar mace mai ji da ilimi.
'Yar kimanin shekaru 48 sanye da kayan lauyoyi take. Idan ta sanye cikin farin gilashi tana fitowa daga cikin kotun majistare. Fuskar ta ɗauke da murmushi na cin nasara a shari'ar da aka gurfanar da wani matashi wanda yi wa ƙanwata Firdausi 'yar inna fyaɗe. Ita ta tsaya tsayin daka har sai da aka yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 15 tare da tarar naira 300,000. Cikin farin ciki babanta ya fara mata magana. Ki gafarce ni Maryam, hakika yanzu na ga amfanin karatun da kika jajirce sai da kika yi shi. Sai gashi ya mana rana, ba irin gallazawar da ba mu yi miki ba, duk saboda shi. Amma yanzu ya zamo sanadiyar wanke mana raɗaɗin zuciya. Ya zamar mana wani jigo da duk 'yan uwanki suka dogara da shi. Allah ya miki albarka. Yaranta sun samu ingantaccen ilimi. Ta yi aurenta da wani kadi shekara guda da ta wuce. Barista Maryama ta zama baya goya marayu, mai sharewa mata hawaye a duk lokacin da aka ci zarafinsu. Wannan dama shine burinta a kullum, ta zama mai baiwa mata kariya.
Fauziya Kabir Tukur kenan ta karanto labarin Bayan Wuya na Hauwa'u Muhammad Azare, jihar Bauchi a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ci moriyar damar da kuka samu daga labaran Hausa na BBC. Idan kuna so ku yi nasara.